Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta zargi dakarun Siriyar da kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Alawi tsiraru a ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za su aike tawagarsa Qatar domin shiga tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, hukumomi da ƙungiyoyi a matakai daban-daban na ci gaba da tayarwa da mata wato tsimi game da kasancewa masu dogaro da kansu ta fuskar sana'o'i da inganta ilimi.
Yawanci mun san cewa matanmu na gida dama suna zaune ne suna tunanin me za su yi. To sai gashi a ganin idan ka dai a cikin mintuna da basu fi 20 ba an yi kwando ɗaya na shara. Wanda wannan kwandon kuma duk wanda ya siye shi je ajiye a gidan shi zai yi akalla shekara yana zuba shara a ciki. Ya zama sun samu sana'a.
Har wa yau a Najeriya, ɗaruruwan tsofaffin ma'aikatan kamfanin jaridar New Nigerian da Gaskiya Ta Fi Kwabo na nan cikin mawuyacin hali saboda rashin biyan su haƙoƙinsu sama da shekara 10 da baran aiki.
Muna cikin wahala, iyalai mu suna cikin wahala, da cin abinci da biyan kuɗin gida, kuɗin makarantun yara ya zama mana wahala. Ko yanzu da nake baka magana ma, da daga cikin mu ya faɗa a titi. Akan yanzu mutanen da sun mutu sun fi 100 yanzu sun mutu.
Muna kuma tafi da karatun labarin hikayata, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta ce sama da mutane 1,000 aka kashe a rikicin da ake yi da harin ramako a yankin Latakia da ke gabar teku. Ƙungiyar mai cibiya a Birtaniya ta ce jami'an tsaro sun kashe sama da fararen hula 700 'yan kabilar Alawi tsiraru. Shugaba Assad da aka hambarar a shekarar da ta gabata daga wannan kabila ya fito.
The security forces among them.
Wakilar BBC ta ce daga cikin jami'an tsaron akwai waɗanda suka bijirewa kiran da shugaban su ke na kada su ci zarafin mutane. Tun a ranar Alhamis ake wannan rikici tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan da ke biyayya ga hambararren shugaba Assad. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasar za ta aike tawagar Qatar a ranar Litinin domin shiga tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sanarwar na zuwa ne bayan kafofin yada labaran Larabawa sun ba da rahoton cewa ƙungiyar Hamas ta Falastinawa ta nuna za ta amince da tsawaita mataki na farko na yarjejeniyar da aka cimma saboda watan Ramadan. Ƙungiyar ta rasa ƙwarin gwiwarta a makon da ya gabata sakamakon katse shigar da kayan agaji Gaza da ƙaddamar da sabbin hare-haren sama bayan kawo ƙarshen mataki na farko na yarjejeniyar da ake kai. Dandazon mutane sun yi fitar farin dango a birnin Seoul na Koriya ta Kudu domin adawa da gangamin magoya baya da masu sukar shugaban ƙasar da aka tsige. An datse tituna a wasu yankuna kafin soma gangamin neman a soke tuhumar da ake wa Yoon Suk Yeol. Sannan a gefe guda masu wasu kuma sun shirya taron neman ganin ala tilas an cire shugaban da suke cewa ya yi abin kunya. A jiya Asabar aka saki Mr. Yoon daga gidan yari bayan tsare shi tun watan Disamba kan binciken kafa dokar soji da bata samu karɓuwa ba a ƙasar. To kuna shan waɗannan labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Waɗanda suka shirya tattakin bikin ranar mata ta duniya a Turkiya sun ce an kama kusan mutane 200 a dandalin Taksim da ke Santambul da aka haramta zanga-zangar siyasa a tsawon shekaru. Hotunan da aka fitar a shafukan sada zumunta sun nuna yadda rukunin masu zanga-zangar suka doshi inda 'yan sanda suka kafa shinge, lamarin da ya haifar da hargitsi, sannan wasu matan ana ta jin su. 'Yan sanda dai ba su ce komai kan wannan batu ba.
Galiba engellendiği zaman
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan ke cewa da farko ban yi niyyar fita ba, amma daga baya da na ji an haramta sai na ce sai na shiga. Sai dai kafin a samu hargitsin sama da mata 3,000 sun yi tattaki cikin lumana a tsakiyar birnin ɗauke da alluna da takardun da aka rubuta saƙonnin neman kawo ƙarshen cin zarafin mata. Ministan tsaro a Argentina Patricia Bullrich da ƙyar aka fitar da ita daga cikin mutanen da ke zanga-zanga lokacin da ta ziyarci birnin Bahia Blanca da ambaliyar ruwa ta daidaita. Akalla mutane 13 suka mutu, sannan dubban mutane sun rasa matsugunansu. Masu zanga-zangar sun riƙa zagin Miss Bullrich da ɗaurawa gwamnati laifin abin da ya faru da su. A wata hira da kafar yaɗa labaran ƙasar, ministar ta ce yanayin ya yi muni sosai amma gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen ganin an kai agaji. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Soma rahotannin ne daga Siriya, inda aka zargi dakarun Siriyar da kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Alawi tsiraru a ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. Ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce sama da mutane 1,000 aka kashe tsakanin Juma'a zuwa Asabar a rikici mafi muni tun kifar da gwamnatin Assad a watan Disamba. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Rahotanni sun ce ɗaruruwan mutane sun bar gidajensu a yankin na 'yan Alawi tsiraru a Siriya bayan kashe mutum sama da 1,000, kamar yadda ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin na Siriya ta bayyana, duk da cewa BBC ba ta tabbatar da gaskiyar ikirarin ba. Sai dai an bayyana adadin ya ƙunshi dakarun gwamnati da kuma mayaƙa da ke goyon baya ga Assad, waɗanda ke gwabza faɗa a yankin Latakia tun ranar Alhamis. Ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce mambobin gwamnatin Musulunci 125 da kuma mayaƙan da ke goyon bayan Assad 148 aka kashe a rikicin. A wani saƙon bidiyo, mai magana da 'yan ma'aikatar tsaron Siriya, Kanal Hassan Abdulgani, ya yi kira ga mayaƙan su ajiye makamansu.
ونؤكد أن كل من يرفض تسليم سلاحه للدولة.
Ya ce duk wanda ya ƙi ajiye makamansa zai fuskanci hukunci mai tsauri. Wasu sun kasa fahimtar cewa an kawo ƙarshen kama karya, an kawo ƙarshen gwamnatin Ba'ath. Waɗanda suka kasa fahimtar haka to za su gane a kabarinsu.
سنعيد توضيحه عمليا على الأرض.
Rahotanni sun ce ɗaruruwan mutane sun nemi mafaka a wani sansanin Rasha. Wani hoton bidiyo ya nuna yadda mutane da dama ke yayata cewa suna neman Rasha ta kawo musu ɗauki. Wasu da dama kuma, a cewar rahotanni, sun tsere zuwa Lebanon. 'Yan Alawi dai, waɗanda mabiya Shi'a ne, ba su wuce kaso 10 ba na al'ummar Siriya.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da wannan rahoton. To a daidai lokacin da aka yi bikin ranar mata ta duniya na bana, hukumomi da ƙungiyoyi a matakai daban-daban sun tayarwa da mata tsimi game da batutuwan da suka shafi haƙoƙinsu da ƙarfafa musu gwiwa wajen neman ilimi da sana'o'i. A sakamakon haka ne ma ƙungiyar kare muhalli ta jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar wasu masu ruwa da tsaki suka rungumi aniyar koya wa mata hanyoyin sarrafa shara zuwa wani abin amfani domin samun abin hannu da dogaro da kai. Daga Jigawar ga ƙarin bayani a cikin wani rahoton da Zaharaddeen Lawan ya aiko mana.
Tsaftar muhalli na cikin abubuwan da ake ganin shigar da mata zai taimaka wajen inganta muhalli. Albarkacin wannan rana a jihar Jigawa, hukumar kare muhalli da haɗin gwiwar ƙungiyar masu tsintar kayan shara ta Najeriya WAPAN da kuma asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF za su koya wa mata yadda ake sarrafa shara zuwa abin amfani. Adamu Sabo Babura shine shugaban hukumar da ke kare muhalli a jihar Jigawa.
Mata 600 za mu yi musu training yadda na farko za su inganta tattalin arzikinsu, na biyu za su samu sana'ar yi, na uku za su kare muhallinmu. Saboda haka idan har yanzu misali muka saka musu san muhallinsu, kula da muhallinsu a cikin zukatansu, to muna fata wannan abin zai ɗore.
Shara musamman ta robobi tana da matuƙar haɗari, amma idan aka sarrafa ta tana zama alheri ga al'umma. Comrade Salisu Ali Yarima shine shugaban ƙungiyar masu tsintar kayan shara ta Najeriya WAPAN.
Shara ta plastic, robobi, leda da kuma net na sauro shine wanda ya tsufa aka daina aiki da shi, to shine ake markaɗawa a niƙa shi a mai da shi wannan zare-zaren da kake gani. To shi wannan zare-zaren shine kuma ake ƙara yin wannan kwandon da shi. Shi kuma ana zuba shara, ana aje kayan alatu, ana yin hajji kunkuna da shi. Kuma akwai kasuwar shi, idan mace za ta iya yin guda kwando 12 ko kuma jakunkuna 12, to akwai a take wanda da ma za su zo su aje kuɗi suna jiran ta yi su siya su kai kasuwa su siya. Yawanci mun san cewa matanmu na gida dama suna zaune ne suna tunanin me za su yi. To sai gashi a ganin idan ka dai a cikin mintuna da ba su fi 20 ba an yi kwando ɗaya na shara. Wanda wannan kwandon kuma duk wanda ya siye shi je ajiye a gidan shi zai yi akalla shekara yana zuba shara a ciki. Ya zama da sun samu sana'a.
Uba Lawal jami'i ne a ƙungiyar UNICEF ofishin jihar Kano, kuma ya yi ƙarin bayani akan abin da ya sa suka ƙulla yarjejeniya da 'yan jari bola.
Duk wa'innan suna ƙarƙashin ƙudurorinmu ne guda biyu wanda muke kira Generation Unlimited, sannan da kuma Green Rising, inda muna duba batun maganin tsaftar muhalli. Matasa, mata, tsaftar muhalli. Idan wa'innan suka haɗu da yawan suke da yawa matasa suka shigo cikin wannan harka, ga abin da za a yi a koya, sannan a samu ɗan abin da zai shigo na hannu na rufin asiri. To sai muke ganin kamar akan cewa duka za a tare ne a samu ci gaba na al'umma gaba ɗaya.
Za a ɗauki kwanaki 4 ana gudanar da wannan horo a ƙananan hukumomi 27 daga ranar Litinin mai zuwa. Ga wasu daga cikin matan da za a horas.
Ya burge ni wallahi sosai yadda ake saka kwandon, kuma abin ya ban mamaki.
Ta yanda ake sakawa, ban yi tunanin haka yake da sauƙi ba.
Eh to, abin ya ƙayatar gaskiya, kuma mun ji daɗin shi. Mu ma muna fata a koya mana, mu ma mu koya yadda za mu na mai da sharan mu ta koma abin amfani a gare mu.
Bikin ranar matan a bana na yekuwa da murya mai ƙarfi ga hukumomi don a ɗauki matakin da zai iya zaƙulo hanyoyin tabbatar da daidaiton 'yanci da mulki da kuma damammaki ga kowa, da kuma wata makomar kyautata rayuwar mata wadda babu wanda za a bari a baya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bullo da wani shiri na musamman domin kula da lafiyar mata marasa galihu da jarirai kyauta, domin sauƙaƙa mace-mace da sauran gangan matsalolin da ake fama da su a ƙasar wajen haihuwa. Za a riƙa aiwatar da shirin ne a ilahirin asibitocin koyarwa na tarayya da kuma cibiyoyin kiwon lafiya na tarayya da ke sassan ƙasar. Cibiyar kiwon lafiya da ke Keffi a jihar Nasarawa na ɗaya daga cikin wuraren da za a ci gajiyar wannan shirin. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin shugaban cibiyar Dr. Yahaya Baba Adamu a hirarsa da Aisha Aliyu Jafar.
Wannan shiri ne na gwamnatin tarayya na shugaban ƙasa wanda yana neman ya rage irin mutuwa da kuma damuwoyi a gurin haihuwan. Shugaban ƙasa yana so ya canza wannan gaba ɗaya, shine ya ce duk mace da ta shiga haihuwa wanda ba ta da kuɗin haihuwan tana iya zuwa a yi mata ba sai ta biya wani abu ba. In ma ya kai ga har za a mata operation ne ma na cire ɗan, ba za ta biya wani abu ba. Sannan na biyu, abin da aka samu a gurin haihuwan in ya zo da damuwa ne ma, duk kulawa da za a ma wannan jaririn na wata ɗaya na farko gaba ɗaya ba za ta biya ko sisin kwabo ba. So abu ne wanda tun da gwamnati ta zo da shi ya kamata mutanen mu su sani, su tsaya suna dari ɗarin in mun je ba za mu iya biya ba, asibitin gwamnatin tarayya tsada da sauransu, duk bai taso ba. Da kuɗin maganin da kuɗin haihuwan da operation da za a yi mata na haihuwan duka gwamnati za ta ɗauki nauyi.
To ya batun kula da su masu juna biyu ɗin gabanin kai ga haihuwa, shi ma duk yana cikin wani tsarin ko kuma dai haihuwan ne kawai?
Antenatal ai dama ba wani abu ne mai tsanani ba dama. So duk in za su iya zuwa da takardan kulawan da ake musu na kafin haihuwa ɗin daga asibitin da suka saba zuwa. In kuma gurinmu ne suke so su zo ɗin ma still za a iya dai a gane, amma ba lallai wannan ba ne shine damuwa.
To kamar tsawon wani lokaci za a ɗauka ana wannan kulawa da ake ba masu juna biyu ɗin a asibitin?
Ina ji as long as yana shugaban kasa dai, tun da wannan policy nashi ne, ban tsammani abu da zai canza ba ne yanzu. Don ya bar shi a buɗe ne, bai ce gashi za a yi zuwa shekara ɗaya biyu ba ne. Kuma gaskiya inda aka shirya shi abu ne wanda insha Allah muna ganin zai lasting, tunda ba wai gwamnati ta aje kuɗin da kowa zai iya sa hannu ya ɗauka ba. Dole kowacce in ta zo sai an mata NIN, wato National Identification Number, wanda ba ma cewa su patient ɗin ba za su damu kansu ba, mu ne za mu nemi masu wannan registration ɗin su zo su yi musu tun kafin su bar asibiti.
Idan ba su da shi tun da kenan, sa da shi kuma ila su gabatar da shi kenan.
Eh, wanda kuma take da shi ba sai ta yi ba, kawai za mu karɓi number ne a gare ta.
To an muka kalli kamar nan jihar Nasarawa ɗin, shin kamar ya girman matsalan mace-macen mata yake? Kamar akwai wani adadi haka, alƙalima haka na kamar mata nawa ne a shekara ko kuma dai haka?
In fact, generally statistics ɗinmu na Nigeria is very bad. Ina ji muna kamar cikin mata 100,000 da za su haihu a Nigeria, wajen 800 da wani abu suna mutuwa. Akwai ƙasashen da kamar su Turai wanda za ka ga biyar goma cikin 100,000 ne za su mutu. Akwai wanda ma masu tsakiya tsakiya da za a ce 40 da wani abu zuwa 50 da wani abu cikin 100,000 suke mutuwa. To ki ga aka gwada da irin namun da muke can kasa kasa da muke ana ƙirga wajen 800 da wani abu cikin 100,000. Kin ga mun yi baya da yawa.
Dr. Yahaya Baba Adamu kenan, shugaban cibiyar kiwon lafiya ta tarayya da ke Keffi a jihar Nasarawa. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta fallar 10 ta biyu ta azumin watan Ramadan da kuma Manchester United.
Sai ta tanadi fan miliyan 40 kan Mateta da Chelsea na kwaɗayin Hanco. Akwai wayoyi da muka gabatar, dakatar da Sanata Natasha da rage farashin man NNPCL da kuma yadda talauci ke ingiza mutane suna sayar da kodar su a Myanmar. Da haka agogon ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin an ji ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta zargi dakarun Siriyar da kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Alawi tsiraru a ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. To har wa yau dai muna Najeriya, inda ɗaruruwan tsofaffin ma'aikatan kamfanin jaridar New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo da ke Kaduna, wanda a yanzu yake ƙarƙashin gwamnatocin jihohi 19 na arewacin ƙasar, suna nan cikin mawuyacin hali saboda rashin biyan su haƙoƙinsu da suka haɗa da albashi, ko in ce da bashin albashi da.